Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Masu sauraro, sai dai ku yi haƙuri da karatun nawa, za ku ji muryar ta wata iri. Sakamakon muryar da take damuna shi yasa muryar ta wata haka. Bayan an ɗauki Safina an kai ta makwancinta, hankali ya soma dawowa jikin mutane. Sai kowa ya shiga ɗaukar bebin. Wasu daga cikin 'yan uwan Fatsuma hawaye kawai suke sharewa, don babu abin da ba su sani ba dangane da abin da Safina ta aikata kafin mutuwarta. Fatsuma ta kalli Saratu ta ce, yana da kyau ki duba a ƙofar gida ki gani idan Huzaifa na nan. Sai ku tattauna da shi abin da likita ya faɗa dangane da wannan jaririyar. Saratu ta miƙe ta fita waje, can ta hango Huzaifa na ƙoƙarin shiga motarsa. Ta ce, Huzaifa, ka tsaya, ina son magana da kai. Tsayawa ya, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ta ce, dangane da abincin bebin ka, likita ya rubuta madarar da za a siya mata, shine na ce bari na faɗa maka. Shan kunu ya ce, Saratu, ina ganin mutuncin ki wallahi. Kada ki sake danganta ni da bebin da Safina ta haifa. Dan ni ba ni ne cikinta ba. Bana taɓa kwanciya da Safina sai da kariya, don bana son haihuwa. Saboda haka ku yi maza ku nemi ubanta. Yana ƙare magana sai ya buɗe mota ya shiga ya bar gurin. Saratu babu kuzari ta koma cikin gidan ta zauna, suka ci gaba da karɓar ta'aziyya. Sai da daddare jama'a sun rabu sannan ta sanar da Fatsuma abin da Huzaifa ya faɗa kan bebin da aka haifa. Fatsuma ta ce, to ai sai mu je gidan su mu faɗa wa mahaifinsa abin da ke faruwa. Wannan ai wulaƙanci ne. Saratu ta ce, wannan mutumin ba mazauni ba ne, ko mun je ba za mu same shi ba. Kin san kuma mahaifiyar Huzaifa ta daɗe da rasuwa. Saboda haka idan ma mun je gidan sai dai mu tarar da masu gadi. Fatsuma ta yi shiru tana sake-sake. Ga bebi sai tsandara kuka take tana mamular fidar da babu komai. Sarai ta ɗauko waya ta shiga kiran layin Hafiz, lokacin suna tare da Mubarak suna kallon ƙwallon ƙafa. Da sauri ya ɗaga wayar suka gaisa yana sake yi mata ta'aziyya. Sarai ta warware masa abin da ke faruwa da irin maganar da Huzaifa ya faɗa kan bebin. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ki turo min account number ɗinki, zan yi miki sending ɗin kuɗi. Duk wani abu da ya kamata a siya bebin a siya mata. Idan ma ba su isa ba ki yi min magana. Ta ce, insha Allahu, bari na turo maka. Ya ce, okay, ki tura min ta WhatsApp, sannan kuma ina so ki ɗauko hoton bebin ki turo min da shi, ina so na ganta. Sarai ta ce, insha Allah. Juyawa suka ci gaba da kallo tare da Mubarak yana ƙoƙarin danne damuwar da ke damunsa. So yake kawai ya ga hoton bebin ya ga da wa take kama. Data ya buɗe, nan ya ga hotuna sun shigo da kuma account number mai ɗauke da sunan Saratu Sale, GT Bank. Hankalinsa na kan hotunan bebin yana duba, a jiya tsigar jikinsa na tashi. A take ya ji wani irin sanyi na ziyartar shi. Ya tsira a fuskar bebin ido ƙur yana kallon ta. Duk wanda ya ga Farhana ya ga bebin da ke hannunsa zai tabbatar da cewa jinin Aliyu da Rahima ce. Ya dinga ganin dishi-dishi a idonsa saboda ƙwallar da ta taru a cikin idonsa. Miƙewa ya hankalinsa a tashe. Ya kalli Mubarak da faɗin, yau fa ina jin da wuri zan kwanta. Don wata irin gajiya ne tun daga ofis nake ji na wani iri. Kuma in Allah ya kai mu gobe zan nemi alfarmar oga don zan je na yi ta'aziyya saboda matar abokin na. Mubarak ya ce, i gaskiya yana da kyau, ni ma da babu aiki gabana da mun je tare. Ya juya yana ƙoƙarin fita daga falon ya ce, Allah ya ba mu alkhairi. Mubarak ya amsa da amin. Kansa ya gidan shi da ke kusa da Mubarak ɗin ya nufa. Ƙaramar ƙofa mai gadin ya buɗe masa ya shiga cikin. Mai gadin na faɗin barka da shigowa, hannunsa ya ɗaga mashi ya wuce. Tafiya yake kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Kujerar falon ya zauna ya dafe kansa wanda yake mugun sara masa. Wayar ya sake kunna yana sake kallon hoton bebin. Hawayen da yake ta ƙoƙarin hana su zuba su ne suka kubce masa suka soma sauka kan sikirin ɗin wayar tasa. Ɗauke wayar ya goge hawayen da jikin kujera. Lambar momin sai ya nema ya shiga kiranta.
Suna falo har Profesa suna kallon wani American film. Momi ta ɗaga wayar fuskar ta a sake ta ce, "My son, ya kake? Ina fatan kana lafiya." Ya sauke ajiyar zuciya a sanye ya ce, "Momi, kuna da labarin mutuwar Safina matar Huzaifa kuwa?" Momi ta salati tana faɗin, "Yaushe ta mutu?" Ya sharshe hawayen kuncin sai ce, "Ɗazu da safe ta zo haihuwa ta rasu. Yanzu bebin na hannun mamanta." Momi ta shiru, jikinta duk ya yi sanyi. Ya ce, "Momi, please ku je ku ga bebin nan, wallahi jinin ku ce, jini na ce. Kada ku wofintar da ita. Ni ne sanadin samun wannan yarinyar. Ba ta da laifi, ni ne mai laifi. Sannan kuma Allah ya nufin samar da ita ta wannan hanyar ne." Momi ta ce, "Ai zuwa ya kama mu Hafiz, kada ka damu, ni zan riƙe jininka muddin ina numfashi. Wannan yarinya kuma Allah ya raya ta ya albarkaci rayuwarta." Ya amsa da amin momi na. Kashewar ya saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. Momi ta kalli Profesa tana goge hawaye. Ta ce, "Na san dai duk ka ji maganar da muke ko?" Ya sauke ajiyar zuciya a nitse ya ce, "Na ji komai. Gobe idan Allah ya kai mu ki je ki yi musu ta'aziyya, sannan ki ɗauko bebin. Sai ki raine ta kamar yadda na ji kina faɗa masa yanzu." Yanayin yadda ya maganar ta gane magana ya faɗa mata. Sai kawai ta masa shiru ta miƙe ta bar gurin. Sama ta nufa ta kwanta kan gado tana zubar da hawaye. Gaba ɗaya tausayin bebin ne ya lulluɓe ta. Babu shakka kowane irin bawa akwai irin ƙaddarar da Allah ke rubuta masa tun kafin ya halicce shi. Washe gari Momi da Asiya da Farhana suka nufi gidan Safina wanda Hafiz ɗin ya yi musu kwatance a safiyar ranar. Sai da Momi ta yi wa Fatsuma bayani sannan ta fahimci daga inda suke. Wata gaisuwar suka sake yi, Momi ta mata ta'aziyya sosai. Sannan ta shiga yi mata maganar da take bakinta. Fatsuma ba ta yi musu ba, ta amince. Dama cikin tararrabi take kan bebin. Tana fargabar ta riƙe yarinya, idan ta girma ta turke ta ta ce waye ubanta. Tunda yanzu ta samu shi Hafiz ɗin ya karɓa, to dama haka take so. A take ta miƙa wa Momi bebin ta karɓa tana kallon ta. Zuciyarta ta sake karyewa, tsoron Allah na sake shigarta. Babu shakka wannan bebin jininta ce, don ga yanayin kama nan. Asiya da Farhana ma jikinsu ne ya sanyi ganin wannan abun mamakin. Lokacin da suka tashi tafiya, Asiya ce ta karɓi toyar da bebin ta sa ta a baya, ta goya ta. Fatsuma ta rako su har soro inda suka yi kicibis da Saratu za ta shigo. Gaisawa suka yi, Fatsuma ta mata bayanin su momin da abin da suke tafa da shi. Saratu sosai ta ji daɗin yadda al'amarin ya kasance. Amma kuma tabbas Hafiz bai san mahaifiyarsa za ta zo karɓar bebin ba. Tunda yanzu yanzu ya turo mata 50,000 ta akawun ɗinta. Shiru ta yi ba ta yi magana ba har sai da su momi suka tafi sannan take shaida wa Fatsuma abin da ke da akwai. Fatsuma ta ce sai ki sanar da shi halin da ake ciki a waya. Tsoron ta kira wayarsa ta faɗa masa cewar mamansa da ƙannensa sun zo sun ɗauki bebin. Saboda haka ya za a yi da kuɗin da ya turo? Kai tsaye ya ce kawai ki riƙe, na bar miki. Saratu ta ringa godiya tana farin ciki. Shi kuwa farin cikin alkhairin da mominsa ta yi masa ne yasa ya ji ko nawa ne zai iya bayarwa. Wayar ta ya kira ya ce, "Momi, ina godiya da alkhairin ki a gare ni. Insha Allah ki sanya ido kan hanya, ina nan tafa goben Allah ya kai mu." Ta ce, "To shikenan mai son, Allah ya kaka lafiya. Sannan kuma kada ka sake yi min godiya kan abin da na yi kaina na yi wa Hafiz. Idan ka tozarta a idon duniya, ni ma na tozarta. Don haka ka daina yi min godiya kan abin da na yi." Ya sauke ajiyar zuciya da faɗin, "Momi, Allah ya raya ni in ci gaba da faranta miki rai." Ta yi murmushi tana amsa da amin. Sallama suka yi, kowanne ya ajiye wayar yana jin sassauci a cikin zuciyarsa. Profesa na zaune a falo yana kallon labarai su momi suka shigo. Sallama su ya amsa kana ya mai da hankali kan TV. Suka zauna kowanne jiki a sanyaye. Bebin da ke bayan Asiya a goye ta soma kuka. Momi ta ce ki sako ta sai a dama mata madara, wataƙila yunwa take ji. Asiya ce ta sako ta tana gyara tawul ɗin da ya rufe mata fuska. Profesa idan sakur yana kallon hannun Asiya. Bebin kawai yake so ya gani. Gabansa kuma na wata irin faɗuwa. Momi gani yana kallon Asiya ya sa ta karɓi bebin ta miƙa masa. Bai ki karɓa ba, ya sanya hannu biyu ya karɓe ta.
Momi murya na ɗan rawa ta ce, Asiya, je ki da madarar kicin ki haɗo mata, amma kada ki yi ta ruwa-ruwa sosai. Asiya ta buɗe ledar da suka shigo da ita, ta ɗauki gwangwani guda na madarar ta nufi kicin ɗin. Profesa ganin hawaye na ƙoƙarin kubce masa ya sanya da sauri ya ɗauki gilas ɗinsa da ke gefensa ya sa a ido. Shiru kawai ya yana ƙura fuskar bebin ido. Allah mai yanda ya so. Babu shakka wannan yarinyar da ke hannunsa jininsa ce. Sai ya tuno lokacin da ya ɗauki Farhana ranar da aka haife ta. Bebin komai da komai nata irin na Farhana ne. Yana saka da tunanin hakan cikin zuciyarsa Farhana ta ce, Daddy, don Allah ka kwantar da hankalinka ka yafe wa yaya Hafiz. Ƙaddararsa ce ta zo a haka, kuma ka san mutum baya taɓa tsallake ƙaddararsa. Allah ya yi nufin samar da wannan bebin ta wannan hanyar. Don haka dukkaninmu sai mu fawwala wa Allah, domin kuwa ba mu san abin da Allah ya lulluɓe ba. Profesa ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, Farhana, tuntuni na yarda da abin da Allah ya hukunta. Abin da kullum yake saka ni cikin fargabata da tashin hankali shine kada wannan yarinyar ta girma ta kai munzalin girma, wasu daga waje su tona asirin da ke rufe. Shin kina ganin matuƙar ta samu labarin hanyar da aka samar da ita za ta ci gaba da rayuwa mai daɗi? Shikenan kuma ita da damuwa sun ɗaura abota. Farhana ta ɗan goge hawaye ta ce, haka ne maganar ka Daddy. Dama zancen duniya baya ɓuya. Idan mu mun rufe asirinmu dole wata rana wasu za su tona mana. Amma ba na fatan hakan. Ina roƙon Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ajiyar zuciya da ya sake saukewa ya ce, to amin ya rabbi. Allah ya raya ta tafarkin addinin musulunci, ya sa mai taimakon addinin Allah ce. Dukkanin suka amsa da amin. Sosai suka yi farin ciki da yadda ya sako har ya karɓi bebin yana mata addu'a. Asiya ta fito da kicin hannunta riƙe da fida da madara da mammiya a ciki. Mami ta miƙa mata bebin. Rungume ta a hankali ta dinga bata madarar tana sha. Sai da ta koyi sannan ta goge mata bakinta da tishu. Mami ta ce, Farhana, ke kuma ki shiga kicin ki ɗumama ruwa sai a yi mata wanka ko? Ta ce, to Momi. Profesa miƙewa ya nufi sama jikinsa duk a sanyaye. Momi ta bi bayansa, Asiya kuma ta rungume bebin ta nufi ɗakin su. Zama ta yi gefen gado ta ɗora yarinya a cinyarta, kawai sai hawaye ya kwance mata. Kukan da take ɓoyewa sai da ya samu nasarar fita. Farhana ta shigo ta tarar da ita tana kuka, ga bebi sai wutsulniya take tana cilla hannu. Farhana ta tsaya kanta cikin damuwa ta ce, haƙuri zaki Asiya. Kada wannan abin da ya faru da ya Hafiz ya sa ki tsane shi. Ki yi mishi uzuri kuma ki janyo shi a jiki don gudun sake faɗawarsa cikin matsala makamanciyar wannan. Asiya ta goge hawayenta, muryar tana rawa ta ce, wallahi Farhana, bebin nan tausayi take bani. Kukan da nake saboda ita nake yi da kuma yanayin rayuwar wannan duniya. Idan kana cikin ta ka dinga ganin abubuwa iri-iri kenan. Farhana na ƙoƙarin jona kettle. Ta ce, sai dai addu'a kawai da fatan gamawa lafiya. Kin ga na jona ruwan zafi a kicin, ashe soket ɗin ya lalace, shine na ɗauko kettle na sa a nan. Idan ya yi zafi sai ki yi mata wanka. Asiya ta ce, Allah ya sa na iya. Murmushi Farhana ta ce, bari na ɗauko kayan ta a ƙasa. Idan ba za ki iya ba ni zan iya. Asiya ta bi ta da kallo ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Minti 3 ta dawo ɗakin hannunta riƙe da wasu ledoji. Famfas ta buɗe ta ɗauko haɗe da sabulu da tawul da kuma kayan da za a sa mata. A taƙaice dai Farhana ce ta wanke bebin tas. Asiya na zaune tana kallon ta ta shirya ta ta rufe ta da tawul. Kana ta kwantar da ita kusa da Asiya. Ta ce, gashi nan har na gyara ta. Ko kin ɗauka abu ne mai wahala? Asiya ta yi murmushi ta ce, gaskiya kin yi ƙoƙari. Shikenan kin hutace shi da inna horo zaman da baro idan kin haihu. Kin iya kula da bebi. Farhana ta sanya dariya tana faɗin, a'a, ai ba zan yarda ba, ni ma sai an yi min gata kamar yadda ake wa wasu a haihuwar fari. Asiya ta miƙe ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala ta ce, shikenan, idan ta zo zan faɗa mata abin da kika ce. Farhana ta bi ta da kallo tana murmushi. Momi ce ta shigo ɗakin, ganin bebin na bacci ya sanya ta sauke ajiyar zuciya ta fita daga ɗakin. To bayan sun yi sallar la'asar ƙasa Farhana ta sauka, ita kuwa Asiya kwanciya ta kusa da bebin tana kallon ta bacci ya soma ɗaukar ta. Momi ta shigo ɗakin ta tashe ta ce ta goya bebin saboda yamma ta yi. Ai kuwa towel ta sa ta goya ta sauko ƙasa da ita a bayanta. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.